Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da arzikin sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin Rayuwata. Sunana Aisha Shehu Kabara daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. A wannan rana shirin Rayuwata zai leƙa jihar Kano da ke tarayyar Najeriya, jihar da ke ɗauke da yawan mutane sama da miliyan 20, yawan da ake hasashen nan da shekaru masu zuwa zai ninku, wanda hakan ya sa mahukunta da masu ruwa da tsaki fitowa da wani tsarin amfani da yawan al'ummar ta hanyar samar musu da ayyukan yi da sauransu, musamman ma ga mata. A ƙasashen da suka ci gaba irin su China sun yi amfani da yawan al'ummarsu wajen gina ƙasarsu ta hanyar masana'antu da ƙere-ƙere domin gujewa tara mutanen da zai zamo tsintsiya ba shara. A ƙasashen da ke tasowa kuwa irin su Najeriya, yawan al'ummar sai zama ƙalubale domin kuwa wasu kan bigewa da yin ayyukan ta'addanci da ƙwacen waya da sauransu. Baƙin namu na yau sun haɗa da Dr. Ibrahim Aminu Tsanyawa, kwamishinan ƙidaya na Najeriya, wanda zai bayani akan makasudin shirin, sai kuma Dr. Kabiru Sa'id Dakata, masani akan al'amuran yau da kullum. Amma kafin nan, ga wakiliyarmu Aisha Jibril Ahmad da wannan rahoto.
Rayuwata.
Ƙididdiga na nuni da cewa rabin al'ummar duniya matasa ne, amma ba sa taka muhimmiyar rawa dangane da al'amuran da suka shafi yau da kullum. Haka zalika a Najeriya, matasa ne sama da kaso 70 cikin 100 na al'ummar ƙasar, amma yawan na nema ya zama na yuyuyu. Akan wannan batu, ƙasar ta fito da wani sabon tsari na cin gajiyar yawan al'umma wanda ake kira da demographic dividend a turance, domin samar da tsare-tsaren da zai taimaka wa mata da kuma manyan gobe. Malam Balarabe Kabir ya yi wa shirin Rayuwa Ta ƙarin haske kamar haka.
Ba zai yiwu ana haihuwa barkatai a cikin ƙasa kai tunanin za a samu kyakkyawan tsari da kyakkyawan sakamako da kyakkyawan rayuwa ba. Ba zai yiwu gwamnati ta iya sama wa kowa aikin da zai yi ba, amma idan aka ce akwai kyakkyawan tsari na mutanen da ake haifa, ana da shiri a kansu ɓangaren lafiya, ilimi, harkokin rayuwa, wadatar da mutane da abubuwan da za su bunƙasa tattalin arzikinsu, shine demographic dividend.
Abba Mai Kyau, matashi kuma mazaunin jihar Kano da ke tarayyar Najeriya, ya bayyana wa sashen Hausa Radio France International cewa
Wannan tsari ne mai kyau saboda yanzu lokaci ya wuce wanda matashi zai zauna ba abin da yake yi. Sannan ina kira ga gwamnati da ta taimaka ta cika alkawarin da ta ɗauka na samar da aikin yi ga matasa.
Malama Maryam Abdulwahab ta yi ƙarin haske dangane da yawan al'umma a addinin Musulunci.
Annabi sallama zai alfahari da mu ranar tashin alƙiyama, al'ummarsa musulmai, yaran da za a haifa za a yi musu tarbiyya ta addinin Musulunci wanda addini zai yi alfahari da su. Annabi sallama zai yi alfahari da yawan mu, yawan mu mai amfani, mai albarka. Wasu suna ganin kawai ana nufin mu hayayyafa ko mu tayuwa mu zubar da 'ya'yan kara zube ba tare da wani amfani ba. Yana Annabi sallama yana nufin wanda zai alfahari da mu musulmai nagartattu, inda mace ta haifi 'ya'ya ta gina su akan aka samu mahaddata Alqur'ani. To kun ga irin wa'annan Annabi sallama zai yi alfahari da mu.
Yawan al'umma dai rahama ne, amma idan an yi amfani da shi ta hanyar da ya dace.
RFI.
Madalla, an gaida Aisha Jibrin Ahmad da wannan rahoto. Yanzu kuma sai tattaunawa wakiliyar tamu da Dr. Ibrahim Aminu Tsanyawa, kwamishinan ƙidaya na Najeriya.
Wannan tsari da aka fito da shi tsari ne da yake buƙatar a zo a haɗa hannu da hannu da masu ruwa da tsaki. Masu ruwa da tsakin nan ɓangaren lafiya, ɓangaren ilimi, ɓangaren aikin gona, ɓangaren ruwan sha, ɓangaren kukan ku masu yaɗa labarai da duk masu ruwa da tsaki, a zuwa haɗa ƙarfi da ƙarfe a ga cewa an gudu tare an tsira tare, an taimaka al'umma cewa yawan al'umma ya zama wata rahama, ci gaba, ba wai yawan al'umma mai zama mana matsala ba kamar yadda ake a ciki.
Bacin waɗannan tsare-tsare, shin akwai wasu tsare-tsare da kuke da ku za ku yi su dangane da tabbatar da waɗannan ƙudure-ƙuduren da ka bayyana?
Alhamdulillah, kamar yadda na ce, tun da aka fara wannan tsarin mun yi taruka daban-daban da masu ruwa da tsaki daban-daban. Da farko ma sai ka wayarwa duk wani mai ruwa da tsaki kai ya fahimci abin. Ya kuma ka nuna mai gashi role da responsibilities ɗinsa da kake so, kamar ku 'yan jarida. Babban abin ya dogara akan ku. Yanzu wannan tsarin sabo ne domin a faɗakarwa da al'umma kai ata da kamar yadda ka ce masu buƙata ta musamman.
Suna daga cikin tsarin domin sun fi buƙata ma a zo a kama musu, kamar yadda na ce mutane ne masu rauni a cikin al'umma. In ka ilmantar da mace ɗaya kamar ka ilmantar da al'umma ne, in ka wofantar da mace ɗaya kamar ka wofantar da al'umma ne. Ko da mace ta yi aure tana gida, za ta iya sana'a, za ta iya tallafa kanta, za ta tallafi 'ya'yanta, za ta taimaka wa mijinta. So suna ciki sosai a cikin wannan tsarin na demographic dividend. Haka ma masu buƙata ta musamman, su ma ba a bar su a baya ba cikin wannan tsarin.
Kamar Najeriya ta ɗora ne akan gwadaban tafiya akan tsarin farko shine na ilimi da kuma lafiya.
Lafiya ƙwarai da gaske, da kuma samar da sana'a ko ayyukan yi ga al'umma, musamman matasa masu jini a jika, musamman 'yan shekara 15 zuwa shekara 64, wanda ko a addini a su ne gargarar ci gaba a rayuwa matasa. To wannan su.
Waƙar ilimi kenan daga Najeriya, da fatan masu sauraro kun nishaɗantu kuma za a ƙara mayar da hankali kan karatun yara. Na haka za mu je ga tattaunawar shirin Rayuwata da Dr. Kabiru Sa'id Dakata, masani akan al'amuran yau da kullum.
Yana nufin alfanun bunƙasar tattalin arzikin ƙasa da kuma walwalar al'umma a sakamakon yawaitar al'umma. Wata sahihiyar hanya na tabbatar da an amfane shi shine abin da ake kira demographic transition, wanda shi kuma turba ce ta yadda za a yi a samu al'umma rukunin shekarun aiki, ma'ana 15 zuwa 60, suna da yawa a cikin al'umma. In aka samu al'ummar da mafi akasarinta suna cikin shekarun aiki, a samu abin da ake kira productive al'umma da za su rinƙa yin ayyuka, sana'o'i domin biyan buƙatar waɗanda suka dogara a kansu.
Shin akwai wasu ƙasashe da Najeriya ta kwaikwaya wajen gudanar da wannan tsari na demographic dividend?
Gaskiya ne, akwai rukunin ƙasashe da suka gudanar da suka shafi demographic dividends, amma wanda suka fi shahara kuma abin ya musu amfani su ne wanda aka sani da Asian Tigers, ma'ana su ne su Hong Kong, South Korea, Taiwan da Singapore. Su wayannan ƙasashe sun taho a wani yanayi wanda da suna cikin hali na talauci, suna cikin ƙasashe wanda tattalin arzikinsu bai kai a faɗe shi ba, amma da suka jarraba wannan lamari na demographic dividend, suka yi amfani da yawan al'ummarsu, sai gashi yanzu wayannan ƙasashe sun zama ana ji da su ɓangaren tattalin arziki, abin da ya shafi kimiyya da fasaha da ƙere-ƙere, suna kan gaba.
Kana ganin jihar Kano za ta iya gudanar da irin wannan tsare-tsare?
Zai yiwu sosai a jihar Kano, musamman duba da cewa jihar Kano tana da yawan al'umma kuma tana da yawan rukuni da suke shekarun aiki. An sa ɗan ba domin kamar yanzu ita gwamnati da take kai yanzu akwai hukumomi na horar da matasa wanda a baya an rufe su, yanzu duk an buɗe. In muka kalli abin da ya shafi ilimi, an yi kasafin kuɗi wanda an ware kimanin kaso 30, haka ɓangaren lafiya na.
Dr. Kabiru Sa'id Dakata kenan, masani akan al'amuran yau da kullum. Dama na gare ku masu saurare, shin samar da aikin yi ga matasa zai kawo ƙarshen damuwar da suke ciki? Wanne shawarwari kuke da su?
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 88 88 990.
Da haka shirin Rayuwata na wannan rana ya kammala, a madadin ku masu saurare da ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Radio France International RFI, musamman wakiliyarmu Aisha Jibril Ahmad. Aisha Shehu Kabara da na shirya na gabatar nake mana fatan alkhairi.